To mai saurare, barkanmu da sauraron wannan waƙa ta musamman game da shahararren mawaƙi, wato Umar M. Sharif, wacce wallafa a wannan lokaci mai albarka. Wannan waƙa ta musamman ce kamar yadda muka ɗora muku kuka ji farkon wannan waƙa, wato Farko da Ƙarshe. Waƙa ce ta soyayya ƙwarai da gaske, domin wannan mawaƙi kamar yadda kuka san shi ya ƙware wajen rera waƙoƙin soyayya da kuma sauran waƙoƙi waɗanda ba a rasa ba. Saboda haka masu saurare, wannan waƙa ta Farko da Ƙarshe ba sai na yi muku dogon jawabi game da ita ba. Daga jin farkonta ta inda muka ɗora muku za ku tabbatar da wannan waƙa ta musamman ce, amma kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun complete ɗin wannan waƙa. Amma idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To mai saurare, kamar dai yanda ka ji kuma mu ma yanda muka sani, wannan waƙa ta shahararren mawaƙi Umar M. Sharif wacce laƙabi da suna Farko da Ƙarshe, waƙa ce ta musamman, kuma waƙa ce wacce za ta faranta ran mai yin soyayya, kai har wanda ma wanda baya yin soyayya, wannan waƙa za ta ja gaba wajen faranta masa rai. Ina masoya Umar M. Sharif, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun fitattun waƙoƙi na musamman na wannan shahararren mawaƙin, wato Umar M. Sharif. Kamar yadda kuka sani, kakar mawaƙa ta buɗe a wannan zango domin samun waƙoƙin shahararrun mawaƙa fitattu waɗanda babu kamar su a wannan nahiya. To ku kasance da tashar mu domin samun rahotanni da kuma waƙoƙin fitattun mawaƙan da suke wato taka rawar gani a wannan lokaci. Masu saurare, kada ku manta, idan dai wannan shine farkon kasancewar ku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. A kowane lokaci wannan tasha ta musamman ta ɗau jimirin kawo muku rahotanni na mawaƙa da kuma waƙoƙi da dukkanin wasu rahotanni na musamman. Fatan mu kasancewa da wannan tasha domin samun rahusa. Kallo kyauta ne a cikin wannan tasha da kuma sauraron waƙa kyauta. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku zafafan waƙoƙi da kuma kawo muku rahotanni a kan kari. Kada ku manta ku dinga aje mana comment domin tabbatar da ra'ayoyinku game da wannan shahararriyar tasha tamu mai albarka. Mun gode da sauraro tare da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.